Matanka tana da kuɗi, sannan kuma ɗanta ma na da shi. To kai amfani da wannan dama.
Ai ba mu da lokacin gina kamfani yanzu. Akwai wani abandoned site na wani kamfani da ba sa amfani da shi. Za mu karɓa kawai mu ci gaba da abin da ya kamata. Na san da 3-4 years mu ma mun riga mun gina kamfani.
1.3 billion ake nema fa.
To Maimuna, what do you expect?
Amma ke ma kina cikin tsarin kasuwancin ku?
Ko ni da nake a mahaifiyarsa ma tsoron taɓa kuɗin shi nake yi.
Shi fa lamari na dukiya sai fa an bi shi da taka tsantsan.
You see? To ta inda ma baki gane komai ba kenan akan business. Wannan fa aikin fa ba aiki ne mai sauƙi fa. Idan baki yadda ba, ki ringa bi na office ɗin mun nuna aikin tare.
Wai me yake faruwa da kai ne, Awwal? Kai Awwalu.
Maimuna, abin ya kai ga haka?
Ya kai. Kuɗin haram da ka ci sun sa ka baka tunani daidai ko?
Maimuna, da hankali na. Ki tsaya ki saurare ni dan Allah. Za mu yi magana ta fahimta idan mun je gida. Bai kamata a sako lauya a cikin wannan lamarin ba. Wallahi Maimuna, ina sani. Kuma ina jin Bashar kamar ni na sunkuya na haife shi.
Ba maganar ko kana sona ko baka sona ake yi ba. Ni damuwa ta in san yaya halin dukiyar Bashar ke ciki. Wallahi akan dukiyar Bashar sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Lord, amma ni ka san ba macuci bane, my lord.
Wannan ai ba magana cuta ba ne. Wannan magana ce ta ƙididdiga domin a san halin da dukiya take ciki.
Mu zauna da yarinyar nan. A ji menene matsalanta kafin lokacin auren nan. Amma dan Allah, abin da nake so da ke shine ki faɗa mata ta yi haƙuri ta zauna a ɗakin, kada ta kashe auren nan.
Au, ita take ma kashe auren ku?
Duk abin da za a je a dawo, ki toshe kunninki.
Yanzu kuma ya rasa wacce zai aura sai wacce ake mazargin cin amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Magana ne wanda kowa da kowa ya san shi a waje ana ta yi.
Hankali.
Ban gane ɗaur zafi ba, ni ma kake ka raina min hankali.
Now get out.
So nake yin investing a kamfaninki.
To ai kenan maganan business ne.
Not really. Don ba dole ne kuɗin da na zuba in fitar ba. Ina aiki na presidency.
Kai, da Allah dakata.
Saboda na san ra'ayinki, bibi, shi yasa na ce masa kan ma ya ɓata lokacinsa.
Maimuna, ke mace ce mai natsuwa da kamun kai. Gaskiya irin ku a cikin mata ba su da yawa.
Na jima a rayuwata ban ga wani namijin da ya shiga raina kamar sa ba.
Ke ya kamata ki yaƙi zuciyan shi, ba wai shi ya yaƙi zuciyanki ba.
Ya kike ta kallon shi haka? To laifi ne Maimuna dan na bi mijin da zaki aura? Amma ƙawayenki fa idan kika ji har sun fara yaban mijinki to ki ba a hankali. Yanzu kana tunanin abin da ya faru jiya ba abin mamaki bane kenan.
No, no, no.
Wai me kake nufi ne? Ko dai baka sona ne?
Me yasa ke ƙoƙarin kawo damuwa ne a cikin zaman auren?
Ni ce nake kawo damuwa, Jamil?
Gidan nan akwai arziki. Ke kina da shi, ni ma ina da shi. Idan kika gaji, za mu yi yawo mu tafi ƙasashen waje, mu je mu ga ababen tarihi da ci gaba.
Kai shi kenan wayannan abubuwan su ne abubuwan jin daɗin rayuwa?
Gobe za mu je gym. Zan nuna miki inda nake ɗaga manya-manyan ƙarafuna. Mijinki ba rago bane fa. I'm a real man, baby. Ni gaskiya kin takura mu. Dan baki so mu zauna lafiya. Kowane rana sai ana cikin maganganu masu daɗi, ana wasa da dariya, sai ki ɗauko waɗannan maganganun.
Amma Jamil, me ne yake damun ka haka?
Maimuna, za tambaya ta kike yi? In zo cikin ofis ɗinki in tare da ke daga ke sai wannan gardin ku biyu kawai.
Gaba ɗaya na ma fara jin kamar kyamar kaina nake, abin baya mun daɗi.
Kadara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.